Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Wata kokawar kashi na 7. Mama ta taɓa baki ta ɗora da faɗin, sangartar banza sangartar wofi, ka sangarta ƙannenka Dudu, ka ji kunya, kuma da ka saka mu a gaba kana mana faɗa ni da ummanku. Ka sani wallahi in dai a wancan ɓangaren za su zauna, to kaf ƙannenka wajenta za su je su zauna. Don Allah ta ringa da Allah menene haka? Don Allah ta dinga ihun shahada tana sa musu wuƙa a maƙogwaro tsabar ƙiyayya kaji. Wallahi ni dai ban koya muku rashin kunya da rashin biyayya wa wani ba, bare kuma ummanku. Shirmen banza da za ku jaza min fitinar da tafi ƙarfina. Ai so na yi bayan ka miƙe ka gama mana kashegin. Ka faffalla mana mari, hakan zai tabbatar mana da ka girma. Tana gama faɗa ta juya a zafafe ta fita a ɗakin, inda ya raka ta da kallo kafin ya dawo da dubansa kan ƙannensa da kawunan su ke ƙasa gaba ɗaya. Da yanzu ban da Lalla da ke son bin mamanta, amma kuma sai ta ga kamar ba a gama faɗan ba, tunda ai mama ce ta ƙare nata. A hankali ya ce da Lalla, cire yatsanki a baki. Yatsanta ta cire a bakinta kuma sai ta saka leɓen nata na ƙasa a bakin ta shiga tsotsa a hankali. Kansa ya ɗan girgiza da ya tuna Lallafa ba ta cika shekara 7 ba ma, don haka sai ya cire dubansa ya maida kan yayyinta. A hankali yana murza agogon hannunsa na fata ya ce, "Ku yi sallah a kan lokaci, kun yi sallah a kan lokaci yau kuwa?" Da sauri suka ringa gyaɗa kansu suna amsa mishi. Ajiyar zuciya ya sauke kada ya ce, kuna ji na, shin wace ce ummanku a wajenku? Ya kaɗa kai ya tambaye su. Malika ta ba da ansa a sanye ta ce, yayar abbanmu ce marigayi. Allah ya jaddada rahama kabarinsa. A tare suka amsa da amin. Yayansu ya ɗora da faɗin, haka nan yana nufin uwa take a wajenku? Shin ba na sha faɗa muku cewar ba sai mahaifiya ko wani na kusa da ku kawai ya isa ya muku faɗa ba? Ko da a titi ka haɗu da mutum da ya so ya maka faɗa, ka saurare shi sannan ka gode mishi. Shi faɗa ba ƙiyayya ba ne. Ko yaya aka yi wa mutum faɗa, gyara kayanka ne wanda ba zai zama sauke mu raba ba. Don ummarmu ta kasance mai saurin faɗa, wannan kuma hali ne wanda ya zama dole mu zauna da ita a yanda take, mu yi mata biyayya. Kun fahimta? Amsawa suka yi da su dukkaninsu uku. A hankali ya miƙa Lalla hannu, haka nan ya sa ta tako ta dawo kusa da shi ta tsaya tana miƙa masa hannayenta ‘yan ƙananu farare tas da ‘yan idanuwanta tana kallon shi. A hankali ya ce, bebin wane ne wannan? Lalla ta washe bakinta ta ce, bebin yaya Sharifi ne. Murmushi ya yi wanda ya fitar da sirrin kyan fuskarsa a nutse ya ce, to maza ta ɗauko tedinta ta saka hijabinta da brush ɗinta ta je wajen ummanmu. Idan ummanmu za ta yi mata faɗa sai ta je ta haye saman cinyar ummanmu ta rungume ta ta ce, ki yi haƙuri umman yaya Sharifi, kin ji? Da sauri ta gyaɗa kanta tana washe baki. Miƙewa yana gyara rigar jikinsa da lallausan blue black ɗin yadi mai ɗan ɗigo-ɗigo mai haske ya kama hanyar fita yana faɗin, ku tabbatar kun je da Alƙur'ani ku yi tilawa ƙofa. Ko da ta izu guda ce, kar ku shagala ku manta da addu'ar bacci da neman tsari daga dukkan abin ƙi. Ya ɗan sarara ya ce, ku kula da ruwanku da tsakaninku da mama. Daga haka ya fice daga ɗakin. Zara'u ta saki murmushi tana talle ƙeyar Malika ta ce, kin san yayanmu duniya ne ko? Malika ta yi dariya tana ɗaukan hijabinta da Ƙur'aninta ta ce, kin ga kama wannan mu tafi. Yanzu kana cewa gaskiya Anty Nihad ba ta dace da yayanmu ba, za ta yi rikodin ta adana a ƙwaƙwalwar mai sakin zance sai an taru ta buɗe wa mutane aiki.
A lokacin da Ibrahim ya ƙarasa ɓangaren Taufik ya tadda shi ya jona wayarsa da ƙaton bab ɗin da yake saka karatu ya karaɗe gidan. A yau kuma ya saka waƙar Hausa ya wani dafi daidai zuciya ya lumshe ido abinsa. A hankali ya ringa bin hotunan macen da ke ɗakin. Da mamaki ya ɗan kura hotunan ido yana wasuwasi da kamar ita kamar ba ita ba. Gani ya hoton ta fi girma kuma fatar ta a hoton ta yi duhu, haka ma kamannin wannan da waccan kamar ba ɗaya ba. Yana son tantance kamar yarinyar da ta nuna tsagiranci ɗazu ya ji muryar Taufik na faɗin. Yaya barka da warhaka, yaushe ka shigo? Dubansa ya yi tsab irin duban da ya kan masa lokuta da dama don ya bambance idan ƙanin nasa bai fara kurɓe-kurɓe ba. Kai ya ɗan girgiza shi ma ya masa sallahun kashe komai da addu'ar neman tsari kafin ya juya ya bar masa ɓangaren yana mai yana masa fatan shirya da barin shiririta. Murmushi Taufik ya koma yana gyara kwanciyarsa yana dariya ƙannen nasa 'yan mata da tunanin ya san yanzu suna can suna cikin wani hali tsakaninsu da ummansu. Washe gari kari suke na wainar ƙwai da biredi sai kakkauran shayin da mama da Iman. Rihab kuwa na ɗan kurɓar shayin da ta haɗa ta sa masa zuma tana ɗan murmushi. Bayan nan ne ya saka mama ƙura mata ido tana son sanin me ya saka ta nishaɗi haka ne. Can da ta gama sai ta ƙara dubanta a natse ta ce, me ya saka ki nishaɗi 'yar mama? Da sauri ta kalli mamanta sai kuma ta saka mata murmushi bayyananne tana ajiye kofinta da sauri ta ce, Mama ki taya ni murna. Yau manaja ya amince na buga waƙata kuma da jarumi mai sassanyen muryar za mu buga ta. Mamanta ta ɗan yi ɗan murmushi ta ce, kuma ci gaba ne kika samu ko baya? Rihab ta ɗan turo bakinta ta ce, mama ci gaba ne. Murmushi ta yi mata wannan karan a bayyane ta ce, Allah Ubangiji ya kama miki idan wannan hanyar da za ki kuma shiga silar ƙara taɓarɓarewar tarbiyyarki ne Allah ya ruguza kar ya baki sa'a a kai. Idan kuma hakan wani mataki ne na shiriwarki da samun ci gaba na rayuwa, Allah ya dafa miki ya kare ki Rihab ya miki albarka. Idanuwanta ta limshe don jin daɗin addu'ar har wata 'yar ƙwalla ta taron mata a gefen idanuwanta na shauƙin addu'ar mamanta. Sai dai bata jima cikin shauƙin ba ta buɗe idanuwanta a zabure gabanta na faɗuwa. Lokacin da ta ji mamanta ta fara magana a sanyaye ta ce, shin me ya samu gefen fuskarki? Ya tasa kamar alamu na mari. A jiya ina kika tafi kika mance jakarki mai ɗauke da takardar bankinki da 'yan kuɗaɗenku. Shin faɗa kika je kika yi ko kallon faɗa? Domin na san su kaɗai ne ke fitar da ke a zabure ki manta komai naki. Shin kin taka dokar da na yi miki ne Rihab? Zufa ce ta shiga karyo mata lokaci ɗaya ta ratsa ta rasa nutsuwarta. Cike da tsoro ta fara yin da inda don neman amsar da za ta faɗa wa maman domin ta san idan abin ya ɓata mata rai tana iya hana ta zuwa wajen buga waƙar nan ko ma fiye da haka ko ta bata wani punishment ɗin mai tsauri, don haka sai ta gyara zamanta ta ce, Mama na zo fitowa ne ta gefen mota shi ne na buge fuskata ta tashi. Kallon maman ta yi ta ga ita dai take kallo bata ce mata komai ba, kanta ta ƙarasa da a hankali ta ce, a wajen gudu ne na faɗi na ɗan mulmula shi ne gefen fuskar na ya tasa. Shirin da ya ƙara tabbatuwa a wajen ya tabbatar mata da cewa mama bata yarda da maganarta ba. Hakan ya sa ta jawaye na cika idanuwanta hankali ta ce, Mama don Allah kar ki hana ni fita don na yi waƙar nan don Allah mamana. Mamanta ta girgiza kai tana kau da kanta a kanta ta ce, da wa kika yi? Bisa wani dalili? Cin mutunci ya shiga ciki? A hankali ta kai hannunta ta share hawayen da ya fara zubar mata a kanta a sadde ta ce, nasabar iyalaina aka taɓa shi ne na kasa haƙuri na je na yi rigimar da ta taɓa mutuncina. Sai dai Allah ya taƙaita ba a yaɗa mu ba mama.
Da wani yanayi na ɓacin rai ta kalle ta ta ce, "Ki bani magana a buɗe." Muryar tana rawa ta zayyane wa mahaifiyarta komai, wacce ƙarar ɓacin rai ya bayyana kan fuskarta. Kai ta durƙusa a ƙasa ya sa gashinta na gaba zubowa gabanta, tana hawaye cike da tsoron hukuncin maman nata. Miƙewa maman nata ta yi ta kama hannun Iman ta gyara mata hijabinta da kyau. Ta yi kissing ɗin gaban goshinta a sanye ta ce, "Kar na kuma ganin kin amshi kuɗin 'yan ajinku don ki gwada musu antinki, kin ji ko? Ki ce da su antinki ba ta so kina irin hakan. Idan so suke ta zama antinsu, su yi karatu sosai, za ta je ta kanta ta gaishe su ko ta kawo musu kyauta." Da murnarta ta amsa ta yi wa antinta sallama wacce ba ta ma san tana yi ba, ta juya ta fita. Sai da ta tafi mamanta ta dawo ta kama hannunta ta miƙar da ita, ta ja ta suka ƙarasa tsakiyar falon gidan. Sakinta ta ta koma saman tebul ɗin ta haɗa madara kaɗan a kofi na kwalba, ta dawo gefen kafet ɗin ta tsaya. A hankali ta sake shi ya ɓare, ji kake ya tarwatse. Gaba ɗaya madarar ta ɓare, haka ma kofin ya fashe ya warwatsa ko'ina. Tana kallonta ta ce, "Rehab, kwashe min madarar nan ki mayar a kofin." Da sauri ta ƙara kallon madarar da mamanta da kuma fasasshen kofin tangaran ɗin. Muryar ta sanye ta ce, "Mama, ba zai kwasu ba, ai ya ɓare, ruwa ne, kuma kwalbar da ta watse ita ma ta mutu, ba ta da wani amfani sai bola." Mamanta ta tsallake ta ta dawo cikin falon ta zaunar da ita saman kujera, ita ma ta zauna tana kallonta ta ce, "Da kike ji ana cewa mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu ba. Ba wai sai ka je ka yi iskanci da namiji ta hanyar kwanciya da shi ne za a ce da kai mutuncinka ya zube ba. Rehab, wasu halayya na ganganci kan ja a kirayi da mutunci wawa ne, ai ba shi da mutunci ko ɗaya. Ko ka ji an ce ka rasa matar aure sai wacce ta je can ta wulaƙanta kanta, ta zubar da mutuncin kanta, ka rasa matar aure sai wacce ta wulaƙanta kanta, ta zubar da mutuncin kanta. Sai ka ji an ce me kuma za ki faɗa min na yarda da shi bayan ko mutuncin kanki ba ki riƙe ba. ‘Ya'yanki idan sun tashi sai a ce waiwa dama wacce ce mamanka, to ai na san ta farin sani, wacce da ta yi faɗa saboda abu kaza har da su har da ƙulle ta a kai. Daga nan yaronka kansa mutuncinsa ragagge ne, domin shi ɗin kansa zai zamo tamkar kwalbar can ne na ƙasa. Mutunci na iya kamantuwar kwashewa, amma har duniya ta tashi ana masa kallon ragowa, domin kwalban nan da duk kwakwar mutum ba zai iya kwashe ta tas ba, dole wani ɓarin ya tafi a wajen ko burbuɗinta, wanda shi ne abin da zai shafe shi na laifin da kika aikata ke mamansa. A ranar da kika yi saukar Alƙur'ani mai girma ta huɗu, a ranar da kika kai haddasa a kanki, a ranar da kika faɗa harkar fina-finai, kin je ne da niyyar za ki samu kuɗin da za a yi wa ƙanwarki aiki sakamakon rashin lafiya na halittar da Allah ya halicce ta, ba ta da ƙofar dubura, wato ba a halicce ta da ƙofar kashi zai dinga fita na jikinta ba. Mun yi neman, mun yi maulan, mun rasa. Kin shiga ne da niyyar samuwa ba tare da kin jira na baki amana ba, don kin gama sanin cewa ba zan taɓa yarje miki da hakan ba. Kin kawo kuɗin har ma an ranta miki na rawar gaba da za ki taka a cire domin biyan ki na farko ba zai isa ba. Rehab, an yi amfani da kuɗi an yi wa 'yar uwarki aiki ta samu kanta, ita ma irin na kowa tana gabatar da uzurinta lafiya. Daga nan dole kika ci gaba inda kamar da wasa ake wawarki, domin dama kyau, yarinta, ƙwarewa su ne suka sa kika samu kanki. Da ƙyar na yarda cewa kin zama uwa, uwa uba bango a gare mu, domin ke ɗin nan ƙanƙanuwa da ke ke kike ciyar da mu, ki shayar da mu, ki tufatar da mu. Kin ba mu muhalli, ba mu da matsalar komai sai hamdala. Sana'a kike ‘yata, amma don Allah idan kika saka kanki a hali na zubar da mutunci, yaya kike so mu yi? Kanta da ke durƙusa a ƙasa ne, dukan bayanan mamanta na da mata sala-sala kamar yanzu take ganin rayuwar. Ba za ta manta ranar nan ba.
Ba za ta taɓa manta ranar da rayuwarta ta yi juyi mai ƙarfin gaske daga ustaziya mai yawo da niƙab zuwa abu mafi sauƙin gani ba, buɗaɗɗiya mai kaɗa jikinta ta burge a biya ta, wacce hotunanta ke yawo kowane gaula na iya mallaka sarransa da 'yan kuɗaɗensa, wacce ake son sanin rayuwarta a bayyane ba a ɓoye ba. A hankali ta sauke ajiyar zuciya sanyaye ta ce, "Mamana, shin kin fi so na ƙyale a zage ni da ciwo dangina mutunci? Bayan kowane ɗan adam talaka yake faɗuwa duniya ba shi da kowanne da zai rufe suturarsa sai an saka mishi. Mamana, shin so kike na ƙyale ta ta wulaƙanta ni bayan ita ma nema take irina? Shin masu kuɗin kansu za su iya faɗin wanda aka haifo riƙe da akwatin kuɗaɗensa da takardun gidajensa? Wai sai ka ji don izgili an ce ba a san asalin balbela ba. Ta kai ta kawo yanzu ma ba mai bincikar me asalinka, menene addininka. Da zarar ka ba da wasu 'yan kuɗaɗe shi kenan an kare ka, ka fi kowa daraja a idanuwan kowa. Shin mamana, kina so kar na kula masu irin haka?" Murmushi tai tana kallon ta ta ce, "Haƙƙun wasu mutanen na manta a dare ɗaya Allah kan yi bature, in ji 'yan magana, suna manta kamar yadda ya ba su ba don ya fi son su ba, haka yana iya amshe musu ba don ya tsane su ba. Sukan mance kowa Allah ya halicce shi ne don ya bauta masa, bautar kuma na cikin irin jarabawar da bawa zai ringa fuskanta, ta ƙangin talauci ne, ta arziki ne masu yawa, ta giyar mulki ne ko ta nasaba ne. Abubuwa kala-kala. Rehab, idan kin haɗu da jahilin addini, don Allah kau da kanki akan furucinsa, domin ko da gardama ta ɗauko da jahili ba za ki taɓa cin riba ba, asara ce. Irin su Allah ke farkar da su idan ya girgiza rayuwarsu suka gane cewar su ɗin ba komai ba ne face iskar duniya. A hankali ta ɗora kanta a kan cinyar maman nata tana sauke ajiyar zuciya. Ita ma maman nata na shafa bayanta a hankali ta ce, "Ƙarfe 10 fa, maza tashi ki tattare abincin ki goge madarar sosai sai ki shirya ki tafi, Allah ya tsare." A hankali ta miƙe ta tsira fuskar mamanta ido na ɗan lokaci kafin ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sa ki gama da duniya lafiya mamanmu." Ita ma murmushin ta yi tana kallon ta ta ƙarasa kicin ta ɗauko kayan gyaran ta zo ta tattare duka kwalbar da idanuwanta ke iya gani da gilas ɗin. Ta goge wajen da har madarar ta fara bushewa, sannan ta tattare komai ta maida ta killace kafin ta dawo ta koma ɗaki. Jim kaɗan sai ga ta ta fito da dogon hijabinta har ƙasa mai hannaye ruwan milik kala da katin ATM ɗinta. Ta yi wa mamanta sallama ta nufi sai ta je shopping kafin ta wuce wajen buga waƙar. Wani makeken mall ta nufa, direban na jan ta kamar yadda ya saba yana mata 'yar hira. A yau da take cikin farin ciki sai ta samu kanta da bashi amsa har tana ɗan yi wa hirarsa dariya idan ya faɗi abin yin dariyar. Cikin nutsuwa ya tsayar da motar a wajen ajiye motoci. A hankali ta fito daga motar tana ƙara gyara gilashin ta da kai. Kai bawa ba za ka taɓa cewa wai wannan gilas ɗin na gani ba ne. Domin a lokacin da aka tabbatar mata da cewa ganinta ya samu rauni sai da ta masa amfani da abin taimakawa na gani ta ce ai kam za ta bi wanda idan ba bakinta ya furta cewar ita ɗin makauniya ba ce ba wanda zai iya gane hakan. Ba zai yiwu ta auri zama da gilas tashi da gilas ba sannan a saka ta a saka irin gilas ɗin na simple. Ita asali ma ta tsani saka irin gilas ɗin nan kwata-kwata. A natse take tafiya lokaci ɗaya wayarta ta fara ƙara. Hakan ya sa hankali ta saka kanta ba ta daina tafiyar ba ta shiga buɗe 'yar ƙaramar jakarta ruwan dogon wandon da ke ƙasan kayanta tana son ɗaukar waya. Tafiyar da take yi ya sa ba ta san da ta iso daidai mutane ba har sai da ta ji Da ku da ƙarfe-ƙarfe ya saka ta ɗagowa da sauri tana sauke dubanta a kan mutanen da ke tsaye suna mata kallon uku ƙwandala. Kallon da suke mata ita ma ta shiga yi musu, wato kallon daga ina kuke ina za ku ɗin nan. Da manyan idanuwanta ta ɗago su ta watsar gefe kafin ta nemi zagayawa gefen su ta tafi, domin a ganin ta ai wannan wulaƙanci ne. Ai suna kallon ta idan ita bata gansu ba, sai kuma kallon da suka bi ta da shi ne ya ƙara ɓata mata rai. Da sauri Nihat ta ce, kan uba, ke 'yar gidan uban wace ce da za ki zo ki kawo mana karo kuma ki yi mana kallon raini? Dakatawa Rehab ta yi a karo na biyu ta juyo, wani wawan kallon raini ta kuma buga mata kafin ta ƙara karantar atamfar jikinta, wato atamfa ce mai tsada irin mai ƙyalƙyalin nan, kuma ta ciki ɗinkin daidai misali. Haka kuma ta ɗauki hijabi a jikinta mai kyau, sai dai gaba ɗayansa ta tattare shi a saman kafaɗinta irin sakaran saka hijabin nan dai ta saka hijab ɗin ka buɗe abin da ke ƙasa wa fili. Ƙanwata kuwa dama wando da riga ne a jikinta sai gilas kwashe shi wanda ya ci rabin fuskar tata. Tabbas 'yan matan ba dai kyau ba, haka kuma sun saka a jikinsu kayan da suka sa a jikinsu ya nuna, sai dai abin da ya sa ta gama yanke hukunci ko ma 'ya'yan manya ne to ba su isa wajen da za su iya biyan 10,000 ma'aikatan wajen can su ɗauko masu kaya ba. Idan ma akwai kuɗin fa akwai halin karanta da gani. Hankali kwanciyar Rahab ta ce, 'yar gidan ubanki ce ni, ba Nihad ba. Hatta da ƙanwarta mai kazar-kazar ɗin faɗa sai da ta ji gaba ɗaya shakkun Rehab ɗin ya kama ta. Dama ita ta so gane ta kamar Rehab fim, sai dai kuma hijab ɗin mai haɓa ya hana fuskar ta fitowa. Ba a san Rehab da saka gilas ba, amma duk da haka sai ta gama yanke hukunci ko ma wace ce wannan ta dame su ta shanye a kuɗin da suke takama. Idan kuma takamar su Ibrahim ba su rigaya sun shiga daga cikin ba, kai uwa uba ma fitowar nan tasu an yi ta ne ta satar hanya ta katangar bayan gidansu suka saka abin dirawa ta ɗaya gidan ƙawar mamansu suka dira suka taho nan don siyan ƙananan kaya na bacci wanda a jiya ƙawarta ta faɗa mata rashin siyan su idan a yanzu suka yi wani tarzoma da wannan komai na iya faruwa, balle wannan duniya ta waya yanzu wani ya ɗauke ta a bidiyo ya watsa ta. Hakan ya kai idanuwan Sharif a banza a wofi. Wato sun manta ATM ɗin da ya bata ta sace wanda idan aka ciri kuɗi a wayarsa ake tura shaidar an cira ba ta sani ba. Za ta fara harguwa da sauri ta tare ta ta raɗa mata maganar da ta saka ta kallon Rehab da kallon tsana ta ce, kar ki damu, idan ni ce kin siya kuma na saida, haɗuwa dubu cin uwa dubu dubu ne. Rehab da gaba ɗaya 'yan matan ke bata nishaɗi don ta jima bata ga faɗa irin da matsorata ba. Wato faɗa ana shawara ana ƙarawa ta ɗage mata kira ta ce, o da gaske da kin taimake ni na da ki bakin shashasha a sauƙaƙe. Wata shakar ta yi ta so kubcewa wa ƙanwarta na tura ta har suka fice. Ɗan taxi ɗin da suka tsayar ya buɗe baya yana loda musu kaya. Ƙanwar ta dube ta rai a ɓace ta ce, ke kam kina abu kamar mara hankali. Wallahi a ganin ki za ki iya ja da waccan ne ko ma me kika taka da alamu ta fi ki takar su. Idan dan Sharif ne bari ki rigaya kin riƙe masa wuyan da zai shiga shashancin faɗan ki ba. Wallahi Nihad ki nutsu. Kar ki ɓata aurenki saura 'yan kwanaki. Mu je zan nemo maki yarinyar can na sa a mana maganinta. Mu yi mu koma karya ankara cewa ba nan. Kin sani sarai amma kada yake wannan kaɗai ke kawo shi gidanmu don ni ban taɓa ganin wai takanas ta Kano ya zo ba sai wani faɗa ya tashi. Kamar wani tsoho sai yana nuna da girmansa da shekarunsa zai dinga yi mana haka. Wallahi Nihat kina da aiki a gabanki.
Baki ta taɓe ita ma ta shige bayan motar ta kwanta ta laɓe, ƙanwarta kuma ta shige gaba kusa da direba, suna tafi suna faɗan kuɗin mota da direba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.